Shirin za ku ji zargin satar ɗanyen shinkafa ya sa 'yan sanda sun gurfanar da wani matashi a gaban kotu. Sojoji a jihar Kaduna sun ƙwato makamai da mashina a hannun 'yan bindiga.
Dakarun rundunar da haɗin gwiwa da 'yan bangar jihar sun yi wa 'yan bindigar kwanton ɓauna a yankin Dogon Dawa zuwa Damari, kodayake 'yan bindigar sun tsere cikin tsakar daji.
Masana tattalin arzikin Najeriya na ganin cewa dokar da CBN ya sanya na hana karɓar canji idan an saka kuɗi da suka kai 500,000 ko kuma idan an cire a banki zai kawo sauƙi ga 'yan ƙasa.
Zai kawo sauƙi idan ya taƙaita yawan kuɗaɗen da suke yawo a hannun jama'a. Zai kawo sauƙi saboda kuma shi mai sarin kaya ko kuma mai yin production, idan ya kasance kuɗinsa suna banki ana cajansa wani kasafi, to idan ya zo, kamar yadda faɗa maka cewa akwai multiplier effect. Multiplier effect shine wani naso ne maimakon ya tsaya ga wanda ake mu'amala da shi.
Waɗannan da ƙarin wasu labarai da rahotanni duka ta cikin shirin Taskar Martaba na yanzu da ke zuwa muku ta intanet a martabafm.com ko kuma a YouTube Martaba FM, wanda ni Maryam Ali Muhammad zan gabatar. To madalla, muku-mukun sanyi na ƙara kankama, inda masana lafiya ke ci gaba da shawartar al'umma kan kula da lafiya. A yau ta cikin shirin, Dr. Sani Abdulkarim Giyaɗe, wanda likitan al'umma ne mai neman ƙwarewa a asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, ya ci gaba da yi mana bayani kan yadda al'umma za su ba wa kansu kariya.
So yunƙuri ko kuma kare kai da al'umma za su yi shine duk waɗanda suke hatsarin, suke da cututtukan da yawan tashin su yakan yawaita a irin wannan yanayi, wato irin masu cutar asma saboda ƙura, ko kuma masu cutar sikila saboda bushewar yanayi, yana da kyau a ba su kulawa ta musamman, ya kasance suna kula da kansu na musamman. Masu asma ya kasance suna saka face mask don kare kansu daga hunturu, wato hazo ko kuma ƙura da take tattare da wannan yanayi. Sannan kuma masu sikila ya kasance ana sa musu riguna masu sanyi, na tare sanyi, sannan kar ake barin suna fita barkatai kamar yadda sauran yara suke fita. Hakan zai taimaka wajen rage cutar. Sannan cututtuka na fata ma, yawan amfani da rigunan sanyi da bargo mai sanyi da kuma rashin fitowa lokacin da sanyi yake yin tsanani, musamman irin cikin dare ko kuma sassafe, hakan zai rage yawan waɗannan cututtuka na fata ɗin. Sannan kuma yin amfani da mayuka, wato masu gyara fata, lotion kenan, masu gyara fata, zai taimaka wajen rage bushewa. Sannan kuma tsafta ta jiki, musamman goge kaushi da gyara ƙafa da yawan sa sawu ciki, zai taimaka wajen rage faffashewan ƙafa da kuma kaushi. Sannan kuma cututtuka da ake ɗiban su irin su mura, idan mutum ya kamu da cutar, yana da kyau ya ke lazimtan abubuwan da za su taimaka wajen ganin cewa bai baza cutar ba. Idan yana atishawa ne ko tari, ya kasance kada yake yi a bainar jama'a, yake killace kansa, son samu ma yake saka face mask da sauransu. Sannan kuma idan ya tabbata akwai outbreak ko kuma annoba na irin cututtukan da ake samun su a irin wannan yanayi, musamman irin su measles, wato ƙyanda na yara, ya kasance ana kai yara rigakafi, rigakafi da ake yi duk a tsawon shekara don ganin cewa an musu rigakafin wannan cututtukan. Sannan kuma cututtuka na Lassa fever, duk wani mutumin da aka lura cewa ya fara zazzaɓi ko kuma ya fara fitar da jini ta hanci ko ta baki ko makamantan haka, a garzaya da shi asibiti don a tantance, a tabbatar da ba wannan cuta ta Lassa. Yawwa, irin su da yake akwai, za a ga ƙura, wani sa'in ma hazo har ya tare kan hanya. Idan mutane suna gudu da mota, zai iya yiwuwa ya rage musu kallo, visibility kenan, ba za su ke kallon gabansu da kyau ba. Saboda haka rage gudu yana da muhimmanci saboda yanayin weather ɗin. Sannan kuma a daidai irin wannan yanayi ana yawan amfani da wuta don jin ɗumi ko kuma don dafa ruwa, to za ka ga yawanci ƙuna ko kuma gobara sukan yawaita. To haka ma yana da kyau mutane su kula kuma suke kare, suke kula duk lokacin da aka saka kettle ko kuma aka ɗora ruwa Dan za a dafa, ya kasance an kula yara ba su je sun ja ba, saboda za ga ana yawan kawo yara sun ƙone saboda ta'ammuli da ruwan zafi da ake yawan yi a yanayin.
To, dakta, ya kamar mahimmancin amfani da ruwan ɗumi haka ko zafi a wannan lokacin wajen yin wanka?
Eh, ruwan ɗumi yana da muhimmanci, amma dai a kula, musamman yara ƙanana, kar a musu amfani da ruwan da za a ƙona su, saboda za ga waɗansu ma an kawo su irin yara jarirai don dafa ruwa don yi musu wanka, har an dafa ruwan ya yi zafi an ƙona su. To yana da kyau amfani da ruwa, saboda yawan amfani da ruwan ɗumin yana rage yawaitan mura-mura da ake fama da shi, da idan da ruwan sanyi za a ke amfani. So yin amfani da ruwan ɗumi yana da muhimmanci, amma dai a kula.
Dr. Sani Abdulkarim Giyaɗe kenan, likitan al'umma mai neman ƙwarewa a asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Ɓalewa da ke Bauchi. Yanzu kuma sai batun tattalin arziki. A wata sanarwa da Babban Bankin Najeriya CBN ta fitar, wadda ta dinga yawo a ranar Talata, sanarwar ta ce Babban Bankin Najeriya ta dakatar da karɓar kuɗin canji daga masu ajiye kuɗi a asusun banki, waɗanda suka kai sama da Naira 500,000 daga yanzu har zuwa ranar 30 ga watan Afrilu shekarar 2024. A shekara ta 2019, Babban Bankin ya bayyana cewa zai fara cirewa masu mu'amala da banki kuɗi a lokacin da za su cire ko ajiye kuɗi a banki, a wani ɓangare na ƙoƙarinsa na rage amfani da tsabar kuɗi. A baya Babban Bankin ya umarci bankuna su riƙa karɓar kashi 5% na kuɗaɗen da za a cire da kuma kashi 3% na kuɗaɗen da za a ajiye sama da Naira miliyan 3. Sai dai a cikin sabon umarnin da ya bayar, Babban Bankin ya ce ya kamata bankuna su karɓi dukkan kuɗaɗen da jama'a ke ajiyewa a banki ba tare da wani canji ba. Sanin kowa ne al'ummar Najeriya na kokawa kan tashin kayayyaki da tsadar rayuwa. To ko hakan ka iya kawo wa al'ummar ƙasar sauƙi? Farfesa Dalhat Bala Suleiman, masanin tattalin arziki na Jami'ar Abubakar Tafawa Ɓalewa da ke Bauchi, wanda kuma masanin tattalin arziki ne, ya mana ƙarin bayani kan shirin.
Abin da za mu lura cewa dama akwai abubuwa guda biyu da babban banki take yi. Na farko akan kira shi monetary policy, shine tsare-tsaren kuɗi, yadda za a shigar da shi da yadda za a fitar da shi da adadin abin da za a yi caji na in aka yi ajiya, ko kuma a zo a ce an ba da waiver, shine an ɗan yafiya na wani lokaci. Akan so a yi wannan dokar saboda ta rage yawan zaren kuɗi da ake yi ko kuma ajiye kuɗi na ba gaira ba dalili, saboda an yi kuɗi ne saboda su dinga shiga cikin al'umma ana mu'amala da su. To idan aka zo ana ajiye su ba a hada da su, za su zo su taru kamar yadda suka taru wancan karo da aka ce an yi kuɗi saboda sama da kashi 80 suna ɓoye a hannun jama'a. To sai sa ake ce idan kai wannan ajiyar sai ka ba da wani kason kuɗi. To a halin da ake ciki yanzu akwai hauhawan farashin kayayyaki musamman sanadiyan janye tallafin man fetur da aka yi. To kuɗin kusan yanzu da yawa suke fita. To idan aka ce an nan janye wannan shi haraji da ake sanyawa kan ajiyar kuɗi da ake yi, zai sa mutane su samu ɗan ƙwarin gwiwa su dinga ajiyewa saboda kuɗin sun riga sun yi yawa a cikin al'umma halin da ake ciki yanzu. Kuma idan aka ce a cikin su ga dokoki guda biyu, akwai tsari da ake so wanda ake kiransa cashless, ana so a ce mutane su dinga hada-hada ba tare da sun ɗauki madarar kuɗi suna yawo da ita ba. An fi son su yi amfani da yanar gizo wajen mu'amala. To yanzu wannan ajiyar kuɗin za ta kawo fa'ida saboda jama'a za su dan samu abun yin walwala wanda ya rage hannunsu kuma su dan sanya a cikin bankunan. Sai dai kuma da akwai dokar da bankin take yi, bankin sukan yi caje-cajen kuɗi ba tare da ma sun saurari dokar ita babban bankin tarayya ba. Saboda akwai abin da ake kula da cewa monitoring and evaluation, da a ce suna monitoring da kansu, suna ba da doka cewa akwai ceiling akwai kuma floor. Shi ne akwai mafi ƙarancin abin da sai da mutum ya je kuɗinsa, akwai kuma mafi adadi mai daga can sama kenan, shi ne kiran ceiling. To ita babbar banki ba ta cika damuwa da lura da wani abubuwan, sai aka yawancin bankunan za ka samu wannan banki tana nata daban, wancan banki tana nata daban. Akwai dan abin da suka sanya da idan ka zo zaka cire kuɗi ko da ta ATM ne, zai ce maka sun saka kashi, idan ka cire sau uku za su cire maka naira 35. Amma sai sun tambaye ka idan ka amince. To duka wannan hakki ne na babban bankin tarayya. To shi wannan yana cikin abin da ake kira monetary policy. To shi kuma monetary policy nan Yakan taimaka ma talakawa su samu kuɗi da samu hanyar yin walwala. Ko da suke dama da ake ce magana a yi ajiyan kuɗi abin da kai naira 500,000, kaga wannan ba harka ce ta talaka ba. Amma kuka lissafi na cewa 500,000, idan mutum ya zai ajiye kamar miliyan 50, kaga an samu 500,000 sau wajen 100 kenan. To wannan za ka yi lissafin kowanne an cire naira kaza, naira kaza a ciki. To wannan inda zai illa ga talaka shine idan mutum sarin kaya zai yi, sai ya saka har da wannan cajin da banki za ta masa, sai sa farashin da ya saka cikin kayansa.
In zai kaya a gurin diloli kenan.
To idan Eh, idan ya samu sauƙi a wajen ajiyan kuɗinsa da cire su a wani guri, to yanzu riba za ta dawo jikin talaka, saboda kuɗin kayan da za a saya da suna hada-hada zai ragu. Shi ma zai ɗan samu rangwame kaɗan a cikin abin da aka sanya.
Wato
To amma kaga sun ce na wucin gadi ne.
Na, wato idan na fahimta, shi wannan zai kawo, wato zai takaita yawan kuɗin da suke yawo a hannun mutane, kuma zai kawo sauƙi ga rayuwar al'umma kenan.
Zai kawo sauƙi idan ya takaita yawan kuɗaɗen da suke yawo a hannun jama'a. Zai kawo sauƙi saboda kuma shi mai sarin kaya ko kuma mai yin production, idan ya kasance kuɗinsa suna banki ana cajansa wani kasafi, to idan ya zo, kamar yadda faɗa maka cewa akwai multiplier effect. Multiplier effect shine wani naso ne maimakon ya tsaya ga wanda ake mu'amala da shi, za ta hau kan wanda shi ba da shi ake mu'amala ba ma, amma abin zai dawo kansa. Idan aka sarrafa kaya aka zo a sayar, to za a sanya mishi wannan dole da banki ta yi zai koma kan shi mai saya. Idan kuma kasance yanzu an sauƙaƙa wannan, to shi mai production da mai sari idan ya sara, zai sare shi ne a kuɗi wanda yake takaitacce, wanda bai kai abun da za a ɗora na bank charge a kayansa ba. To shi ma idan ya zo sayarwa, shi talaka zai mora ne ta wajen idan shi mai saya da sayarwa ko kuma mai sarrafa kayayyaki ya zo sarrafa, to zai wannan sassaucin da ya samu a banki, shi ma zai mai sayan kayan ko kuma mai amfani da kayan zai mora sassauci idan gwargwado. Saboda haka idan mutum ya duban sa a nan taƙaice ne cewa da 500,000 kawai, shi ne sai ga cewa kamar baya da tasiri. Amma idan kai lissafi, misali yanzu a ce dala ana sai da ita ce naira 1,200, to idan tana 1,200, akwai bambanci a ce tana 1,220. Wannan naira 20 din sai ka cewa ba komai bace idan ƙwaya ɗaya zaka saya, amma sai ka duba cewa akwai wanda yake hada-hada da dala ta kai ta miliyan a rana guda. To kaga an samu bambancin naira miliyan 20 kenan idan ka ɗauki akan kowace dola.
Farfesa Dalhat Bala Sulaiman, masanin tattalin arziki kenan. Gaba ta cikin shirin za ku ji yadda aka gurfanar da wani matashi kan zargin satar shinkafa. Amma kafin nan, shirin Taskar Martaba kuke sauraro daga nan Martaba FM tare da ni Maryam Ali Muhammad. Kuna iya bayyana ra'ayoyinku game da shirye-shiryenmu a shafin Martaba FM da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya a adireshinmu na intanet martabafm.com ko kuma ta dandalinmu na YouTube Martaba FM a duk sanda kuke so. Shafukanmu suna nan a TikTok, Telegram, X da dukkanin shafukan sada zumunta duka da sunan Martaba FM. To barkanmu. Idan muka je jihar Kaduna, garin gwamna, rundunar sojin Najeriya ce ta ce ta yi nasarar ƙwato wasu makamai da mashina daga hannun 'yan bindigan daji a jihar, tare da fatattakar 'yan bindigar. Ga rahoton da wakilin Sulaiman Ibrahim Modibo ya haɗa mana.
Rundunar sojin Najeriya ta ɗaya ta sanar da nasarar kwato tarin makamai da mashina daga hannun 'yan bindigar daji a jihar Kaduna, yayin sumaman da suka kai wa wata maɓoyarsu a cikin daji. RFI ta ce cikin wata sanarwa da rundunar ɗauke da sa hannun muƙaddashin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, Laftanar Kanar Musa Yahaya ce ke sanar da wannan nasara a sumaman wanda sojojin suka kai a ranar Talata. Musa ya ce bayan samun wannan bayanan sirri da kuma yunkurin da rundunar ke yi na ganin ta kakkaɓe 'yan bindiga daga dazukan jihar Kaduna, dakarun rundunar da haɗin gwiwa da 'yan bangar jihar sun yi wa 'yan bindigar kwanton ɓauna a yankin Dogon Dawa zuwa Damari. Ko da yake 'yan bindigar sun tsere cikin tsakar daji bayan lugudan wutar da suka sha. A cewar jami'in, bayan bincike a dajin sai dakarunsu suka gano bindigogin pistol ƙirar Bareta da AK-47 da kuma tarin alburusai. Haka zalika, dakarun da ke kula da kwanar mutuwa a ƙaramar hukumar Birnin Gwari, bayan samun bayanan sirri cewa 'yan bindiga sun shigo yankin, nan take sojoji suka tunkare su, suka kuma tarwatsa su. 'Yan bindigar dai sun tsere bayan sun fahimci cewa An fi ƙarfinsu. Ya kuma ƙara da cewa dakarun nasu sun ƙwato mashin guda uku. Suleiman Ibrahim Modibbo, Taskar Martaba.
Daga jihar Kaduna sai kuma jihar Bauchi, inda rundunar 'yan sandan jihar ta gurfanar da wani matashi a gaban kotu bisa zarginsa da satar shinkafa har karo biyu. Wakilin a jihar, Fa'izu Muhammad Magaji, ya halarci zaman kotun, ga rahotonsa.
Kabiru Muhammad, mazaunin bakin kasuwan Santaral ta nan jihar Bauchi, shine wanda ake zargin kuma aka gurfanar da shi a gaban kotun. A cewar ɗan sanda mai gabatar da ƙara Rabiu Ibrahim Sarki, a ranar 9 ga watan Disamban shekaran da muke ciki da misalin ƙarfe 7 na yammaci, wanda ake zargin ya ɗauke shinkafa mudu 30 wanda a kimanin kuɗinta ya kai naira 30,000. Ɗan sandan ya kuma ce bayan ɗauke shinkafar da ya yi bai tsaya a nan ba, sai da ya sake sace wata shinkafar daban, ita ma mudu 10, wanda kimanin kuɗinta ya kai naira 11,000. Rabiu Ibrahim Sarki ya kuma ce jimillan kuɗin shinkafan da Kabiru ya sata ya kai naira 41,000. Aikata hakan ya tabbata laifi ne da ya saba wa sashi na 150 na tsarin dokan Penal Code. Ɗan sandan yana gama karanta a kotu kunshin laifin da ake zargin Kabiru da shi. Alƙalin kotun yake tambayan matashin, inda matashin ya musanta tuhumar da ɗan sanda yake masa. Alƙalin kotun ya juya kan ɗan sanda, ɗan sandan mai gabatar da ƙara ya ce tun da wanda ake zargin ya yi musu, to yana roƙon kotu mai adalci da ta ba su wata rana don su kawo shaidunsu gaban kotu. Alƙalin kotun ya juya kan Kabiru ya ce masa kaji abin da ɗan sanda ya faɗa. Matashin ya kada baki ya ce shi ma yana da shaidu akan wannan shari'a. Alƙalin kotun tashan Babiyan, Barista Mukutar Adam Bello Damban, ya ce tun da wanda ake zargi ya yi musu kuma ɗan sanda ya ce yana da shaidu, kana shi ma matashin ya ce yana da shaidu, to kotun ta ɗaga sauraron wannan shari'a zuwa ranar 19 ga watan Disamban shekaran da muke ciki don su kawo shaidunsu gaban kotu. Bayan fitowa daga zaman kotun mun nemi jin ta bakin matashin, sai dai abin ya ci tura. Ƙarshen rahoton kenan, Faiz Muhammad Magaji daga jihar Bauchi, Taskar Martaba.
Da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana, a madadin waɗanda suka taimaka wajen haɗa shirin. Sulaiman Ibrahim Modibo ya haɗa shirin, wanda ni Maryam Ali Muhammad na gabatar ke muku fatan sake saduwa a wani lokaci.